Yana maganin ƙanƙancewar gaba da saurin kawowa da raunin azzakari wanda istimna'i ya haifar, ko wanda sanyi ya haifar, ko wanda basir ya haifar. Saboda haka ku biyo mu domin sanin yadda za a haɗa wannan magani. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka faɗa a bayanin namu da ya gabata cewa insha Allah akwai fa'ida da za mu kawo wacce take uku a ɗaya, ma'ana 3 in 1, wacce take magance rauni da saurin kawowa wanda aka samu ta dalilin aikata istimna'i, ko wanda aka samu sanadiyyar tsohon sanyin mara wanda aka rabu da shi har yayi abin da yayi, ko kuma wanda aka samu ta dalilin basir wanda ya kai har ya yi tsiro ya jawo wannan matsala ta afku. To a yau ga bayanin za mu yi insha Allahu. Saboda haka yan uwa, sai a kasa kunne kuma a saurare mu da kyau. Abubuwan da kake buƙata wajen haɗa wannan magani ko wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo habbun rashad ko kuma habbatun rashad, wanda ana kiranta da Hausa jan algaru, ana kiran shi jan algaru, ana samun shi a Islamic chemist. Za a samo shi cokali 4, babban cokali. Sannan abu na biyu, za a samo garin 'ya'yan ɓaure, ba sassaƙen ba, 'ya'yansa. Za a samo garin, za a samo cokali 2. Sannan za a samo garin tafarnuwa cokali 1. Kowanne a ciki babban cokali za a samu. Bayan ka samo su, za ka haɗe su guri guda, a ƙara dake su sai sun yi laushi sosai. To yanda za ka riƙa sha shi ne, za a riƙa ɗiban kwatankwacin cikin teaspoon, ma'ana ƙaramin cokali, ko kuma cokali na take away na roba rabinsa. Aka ɗiba, za a kawo madara ta ruwa ko nono mai kyau, ƙaramin kofi, sai a zuba wannan haɗi a ciki a kaɗa, ma'ana a juya shi, sannan a sha da safe bayan an ci abinci. Sannan za ka sha da daddare bayan ka ci abinci. So biyu ake sha a rana. Kuma wannan haɗin za ka yi shi tsawon sati 2. Kuma wannan haɗin ko da ba ka da iyali, ko da ba ka da iyali, gwauro ne kai, za ka iya amfani da shi. Insha Allahu zai zame maka rigakafi. Kuma idan ka san ka aikata istimna'i ko kana da sanyi ko basir wanda kana fargaban zai iya haifar maka da matsala, ko kuma ka ga matsalar ma, za ka iya amfani da wannan fa'ida, insha Allahu za ka samu waraka. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, ga waɗanda ba su yi subscribe da wannan tasha mai albarka ba, su yi subscribe. Wannan shi zai ba su damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.